Bismillahir Rahmanir Rahim. Fulani, kashi na 62. Ka kai ta gidan Mama Fulani kawai. Aliyu ya faɗa, sai Musin ya janye hannunsa daga riƙon da yawa kanta, ya kama hannunta, ya fito da ita daga ɗakin zuwa motarsa. Har gurin mota kuma Aliyu ya biyo shi yana faɗa masa duk abin da ake buƙata ka faɗa min. Musin dai bai ce masa komai ba, ya buɗe mata gidan gaba ta shiga, sannan ya zagaya ya shiga mazauninsa, ya ja motar ya bar gidan. Daga gidan bai tsaya ko ina ba sai asibiti. Farkon abin da ya fara bincika shine kwakwalwarta. A tunaninsa idan hankalinta ya da za ta yi bayanin yadda aka yi ta rasa ido ko kuma irin maganin da take kai. Ya rubuta mata hotuna har guda huɗu kuma masu tsada. Ya sa wani ya kai ta aka ɗauki hotuna abin da ke cikin kanta. Aka yi mata 'yan gwaje-gwaje. Da farko ya yi zaton ko ta yi hatsari ne ta rasa tunaninta da idanuwanta, domin hatsari babu abin da baya sawa. Daga baya kuma ya fara tunanin ko an ɗura mata koken ne, kamin ya fara tunanin watakila damuwa ce ma ta yi mata yawa. Sai dai abin da ya bashi mamaki, a duk hotunan da aka ɗauka da kuma binciken da aka yi, bai ga wani abu da zai sa ta hakan ba. Komai na kanta ƙalau yake, amma saboda ya tabbatar, ya sa ya magana da wani ƙwararren likitan ƙwaƙwalwa. Sai dai bai samu duba ta a ranar ba, kasancewar yamma ta yi sosai. Ya dai yi mishi alƙawarin duba ta gobe idan ya shigo asibitin. Sai da Musin ya gama komai da yake asibitin sannan ya sa ta a mota ya nufi gidan Mama Fulani da ita. Gidan yana nan yadda yake kamar da, a tsari da fasali. Sai dai an canza fenti da furnitures. A harabar gidan ya fakin ɗin motarsa sannan ya buɗe ya fito, ya zagayo ta ɓangaren Fadima ya buɗe mata, ita ma ta fito. Yauwa, ya ma sunanki? Yasmin, ta faɗa a hankali. Yauwa, to na kawo ki gurin mamana, kuma mamanki. Daga yau ita ce mamanki. Kuma a nan gidan zaki zauna, kamin ki samu lafiyarki, kin ji ko? To. Sai ya riƙo hannunta suka nufi ƙofar shiga falon Mama Fulani. Ya danna ƙararrawar ƙofa. Babu ɓata lokaci mai aikin ta zo ta buɗe masa ƙofa. Baba, na'am Alhaji, an shigo? Tsohuwar ta faɗa tana ‘yar dariya. Eh, me kika girka mana? A'a, ni ban girka da kai ba, dan ban san zaka zo ba. To mama na ciki? Tana sama, ina gama ko bacci take yi. Ya shigo cikin falon riƙe da hannun Fadime. Kana ya ƙarasa da ita gurin jerin kujerun falon ya zauna da ita. Baba, a kawo mata abinci da abin sha. Idan ta gama a faɗa mata yadda za ta yi sallah. Sai dai ba ta gani. To likita, yanzun nan kuwa. Baba ta faɗa tana kallon Fadime. Musin kuma ya nufi ɗakin Mama Fulani yana cire rigar sut ɗinsa. Sai da ya ƙwanƙwasa sannan ya tura ya shiga. A zaune ya same ta a gaban laptop. Idan ta sanye da farin gilashi tana duba wasu laces na manyan mutane. Shigo da Musin ya sa ta cire gilashin ta kalle shi da murmushi. Yau kuma? Ta tambaya domin ta manta yaushe rabon shi da ya shigo gidan da sunan sun dawo aiki shi da Aliyu. Ba kamar da ba da kullun suna nan. Baƙuwa na kawo miki. Baƙuwa kuma? Eh, ɗanki ne ya tsinto ta, kin san shi da tsince-tsince, kuma ya maƙala min ita. Ya faɗa yana ƙoƙarin zama. Aliyu kuma? Ban gane ba. A nitsa Musu ne faɗa mata komai. Sai ta cika da tausayinta, kamar ba Mama Fulani ba. Allah sarki, ai ba a wulaƙanta mutum, don baka san ko shi waye ba. Wani lokacin ma har shi zai taimake ka. Ina yarinya take? Tana ƙasa, gobe za a kai ta asibiti. Ko ban biyo ta nan ba dan Allah sai ki sa direba ya kai ta. To ba matsala, Allah sarki. Ta faɗa tana sakowa daga kan gadon ta nufo ƙofar fita. Musin ma ya miƙe tsaye shiga ban ɗaki. Ita kuma ta sako tana kallon Fadime, wadda ke zaune a ƙasa, baba na bata abinci a baki. Hajiya, an sako? Eh, abinci ake bata ne? Mama Fulani ta amsa baba tana zama. Eh, na ga ba za ta iya ci da kanta ba ne, shi yasa na so mu bata da kaina. Allah sarki baiwa Allah. Ya sunanki? Yasmin. In ji wannan ya ce wai Yasmin ne sunana, kuma ya ce ke mamana ce. Mama Fulani ta rausai da kai tunawa da ata. Eh haka ne, ai ɗa na kowa ne. Sanni Yasmin, sanni kin ji, Allah ya baki lafiya. Fadima ta ɗaga kai tana tauna abincin. Sai da ta ci ta ƙoshi, sannan babu ta ɗauke filet ɗin, ta ba ta ruwa ta sha, ta kama hannunta suka shiga ɗakinta. Ta zuba mata ruwa a buta ta yi alaula ta yadda za ta fi fahimta, sannan ta ce ta yi da kanta. Da ido rufe ta ƙoƙarta ta yadda baba ta yi mata, tana ta son ta tuna menene ma alaula, sai ta soma jin irin abin da ta ji ɗazu. Take ta kawar da tunanin kamar yadda Musin ya faɗa mata. A gurin ta yi sallah kamar yadda baba ta riƙa ɗaga hannu tana nuna mata yadda za ta yi kabbara. A gurin ruku'u kuma sai ta riƙa lankwasa ta yadda za ta gane. Baffa. Dan da Baffa ya duro gida ba tare da Fadima ba, inna ta gane akwai abin da ya faru. Sai dai bata yi masa magana ba, duk kuwa da son ganin Fadima da take. Sai da ta bashi abinci ya ce ƙoshi, ta bashi ruwa ya sha, sannan ta zuba masa wani ya wanka, ya gabatar da sallar la'asar. Sannan ta zauna inda ya gama yin sallah tana ta kallon shi. Kamar ta tambaya ina ‘yarta, sai dai tana fargaba abin da za ta ji. Baffa na ganin irin zaman da ta yi san cike take da son jin labarin komai.
Tunanin inda zai fara bata labarin ya fara yi. Dama ya tafi ya bata ba don lafiya ta ishe ta ba, yanzu kuma idan ya labarta mata abin da ya faru ya za ta ji? Ko dai wani abin ne ya same ta, malam? Sai da Baffa ya tattaro dukkanin kuzarinsa, sannan iya labarta inna abin da ya faru. Aiko take ta fashe da kuka tana masa magana da harshen Fulatanci. Ka ce min kawai na rasa Fulani, dama ita kaɗai ta tsaya a cikin 'ya'yan, yanzu kuma na rasa ta. Kuka ta sa masa sosai, wanda ya sa jikin Baffa ya sanyi, har ya ji ina ma ya tsaya a can ɗin an bincika ko za a ganta. Shi kansa ba wai baya son Fadima ba ne, ɓacin rai ne ya sa shi hakan, ɓacin rai da har yanzu bai bar zuciyarsa ba. Sai da na ce maka kar ka je, wataƙila zuwanku ne ma ya sa ya sake ɗauke ta ya kai ta wani gurin. Babu yadda ban yi da kai ba akan kar ka je garin nan, amma baka ji ba. Yanzu gashi nan ka sa ya sake ɗauke ta, wa ya san inda zai sake jefa ta? Gashi ba gani take ba. Baffa ya ja tsaki, ai duk laifinta ne, yarinya ba ta jin magana ko? Bai ƙara shi ba inna ta rufe shi da faɗa tana miƙewa tsaye. Eh, kullum ai daga ni sai ita ne masu laifi a gidan nan. Kullum cikin faɗa kake da ita. Ɗan abu kaɗan sai ka ce zaka dake ta. Shi yasa har take ɓoye maka abu ba ta faɗar komai, saboda ta san dukanta za ka yi. Ni wallahi sai ka nemo min ita. Ka tashi ka tafi garin mutanen nan. Ka nemi Wasin ka bashi haƙuri, ya dawo min da Fulani. Wallahi in ba haka ba sai na bar maka gidanka. Ban zama gidan nan babu ɗa babu jika. Wancan baƙar matar ta cinye min ‘ya'ya, yanzu kuma ‘yar wannan da ta rage min ka ce ba ta, wallahi ni kan ban yadda ba. Baffa ya ɗaga kai yana kallon ikon Allah. Shi bai ɗora mata laifi ba, ita ce za ta ɗora masa laifi. A radin Allah bani kai kaina ga halaka, sai dai ke ki tafi duk inda zaki je, amma bani zuwa wancan garin in mutu. Ya faɗa cikin fusata har yana cire rawanin da ke wuyansa. Inna kuma ta fashe da kuka mai ƙarfi tana jin kamar ta rasa Fadima ne gaba ɗaya. Iya. Shiru shiru Zainab bata dawo ba, tun tana sauraron dawowarta ta gaji ta kwanta da tunani kala-kala. Zuciyarta ta faraya mata cewar an ga Fadima ne, wataƙila ta faɗi wani abu a kanta wanda hakan ya sa aka riƙe ta. Ba ta yi wani baccin kirki ba, ko kaɗan hankalinta bai kwanta ba, saboda tunanin tafiyar da aka yi da Zainab. Dama tsakanin uwa da ɗa aka ce sai Allah. Washe gari tun da ta tashi ta wanke baki bata damu da ta yi sallah ba, ta shiga kicin. Dama can sallah ba wani damunta ta yi ba, tana ƙoƙarin yi ne kawai idan ta ga idon mutane, musamman a lokacin da take a masarautar, saboda a mata kallon mutuniyar kirki. Ɗumaman shinkafar da ta dafa jiya ta ɗauko, ta fito da ita falo, ta zauna tana tura ba don tana jin son cin abincin ba, domin gaba ɗaya hankalinta ba a kwance yake ba. Kaɗan ta ci ta ajiye plate ɗin, ta miƙe tsaye ta nufi ɗakinta, ta wanke hannu, sannan ta cire tufafin jikinta, ta ɗauko wasu ta saka, ta sa hijabinta, ta ɗauki jakarta da ɗan mukulli ta rufe ɗakinta. Ta fito ta leƙa ɗakin Zainab, sannan ta nufi ƙofar fita. Sai da ta kai bakin gate sannan ta kira mai gadi. Mun fita, kar ka buɗe kowa gidan nan ya shigo, ka ji ko? To Hajiya, Allah ya tsare. Amin. Ya buɗe mata gate ɗin ta fice. Tafiya mai nisa ta kamun ta samu abin hawa. Dama sabuwar unguwa irin wannan ba a cika samun abin hawa da wuri ba. Sai da ta faɗa masa inda zai kai ta sannan ta hau. Suna dab da isa ta fara jin tsoron zuwan. Dan zuciyarta ta fara raya mata cewar watakila an riƙe Zainab ne, saboda ana son ta zo. Wa ya sani ma ko wani abin aka shirya mata. Take ta tuna da kalaman da Zainab ta yi mata, cewar idan bata daina abin da take ba, za ta bata mamaki. Wataƙila ta faɗa Ammi ko Shatima wani abin ne. Wani ɓangare na zuciyarta kuma yana raya mata cewar ba haka ba ne, domin jikinta na bata ‘yarta na cikin matsala. Kamin su isa masarautar ta tsayar da mai acaɓan ta sauka, ta ɗauko kuɗinsa ta miƙa masa. Ya karɓa ya bata canji, sannan ta ƙarasa masarautar da ƙafa. Tana dab da shiga gate ɗin masarautar sai kuma ta ja ta tsaya. Tana tunanin idan ta shiga za ta iya jefa kanta a matsala. Daga nesa ta kira wani polis da ke gadin masarautar, dama suna mutunci da shi sosai, domin yana girmama ta. Shi kanshi ya yi mamakin ganin yadda bata ƙaraso inda suke ba kamar yadda ta saba, sai ta tsaya can nesa da su ta kira shi. Hajiya Iya, lafiya dai? Lafiya ƙalau, jakadiya nake son gani. Hajiya Iya, ai ganin jakadiya baya miki wahala. Ke da kika fi mu gata a gidan nan? Ko dai wata matsalar ce? Sai ta yi dariya ƙarfin hali. A'a a'a, babu komai wallahi. Sauri nake ne ina son na tafi wani guri, kuma ka san gidan sarauta. Idan ka shiga dole ne sai ka shiga ka gaishe da kowa, in ba haka ba kai laifi. Shi yasa bana son a san na zo. To a kira miki ita? Ta ɗan yi shiru tana tunani, idan wani abin aka shirya mata fa. Idan jakadiya ta zo ta ganta a nan ai ba tsira ta yi ba. A'a, kira min ita dai a waya. To, ya ciro wayarsa yana faɗin, ai ni ranar ne nake samun labarin wai kun bar masarautar nan. Eh wallahi, Hajiya ƙarama ce ta matsa, dole na bi ta. Tunda kaga ai bana ƙyale mace ta zauna ita kaɗai a gida ba. Haka ne kam, ai gara da kika koma can. Ya shiga neman namba jakadiya tare da aika mata kira. Waya bata daɗe tana ringin ba aka ɗaga da sallama. Sai ya saurin miƙa wa Iya. Gashi ta ɗauka.
Sai dai bata san ni ne ba, dan ni kaɗai nake da namba ta, ita bata da tawa. To, Iya ta karɓa ta matsa can nesa da shi inda ba zai ji me take cewa ba, tana sallama. Jakadiya Iya ce, na ce Hajiya ƙarama har yanzu bata dawo ba. Oh, dama yanzu nan Shatima ya shigo ya ce a faɗa miki cewar ba za ta dawo yanzu ba. A take gaban Iya ya faɗi. Saboda me? Me ya faru? To, bai faɗa min ba dai gaskiya. Ya dai ce a faɗa miki an kai ta gidan horo. Horo? Ita Zainab ɗin? Eh, sai an jima. Jakadiya ta kashe wayar kamin Iya ta sake faɗar wani abun, domin har ga Allah tsoronta take, kuma tana gudun ta wata magana da za ta saba abin da Shatima ya faɗa mata. Iya ta gyaɗa kai tana jinjina lamarin. An kai ta gidan horo saboda ɓatan yarinyar nan? Ko kuma saboda wani abun ne na daban? Amma koma menene, ai bai dace Ami ta mata haka ba. Tana tafa tana wannan magana har ta iso inda polis ɗin yake, ta miƙa masa wayarsa. Amiru, na gode sosai. A haba, ba komai, kin fi ƙarfin haka Iya. Ita dai bata sake ce masa komai ba, domin tashin hankalin da take ciki ya ɗauke mata hankali. Ko kuma saboda ni zai sa a hukunta ta. Shatima ne da wannan aikin ko kuma Ammi? Ba mamaki Ammi ce, domin ita ta sa aka min turaren nan, kuma ta fi kowa baƙin hali a gidan. Tana tafa tana magana da kanta har ta isa babban titi, ta tari Napep ta hau. Malam, Millionaires Quarters za ka kai ni. To, kuɗinki 300. Mu tafi. Ta faɗa tana tunani. Yana tafa tana kallon ababen hawa, zuciyarta kuma cike fal da tunani kala-kala. Har bakin gate ɗin ya sauke ta, ta ciro 400 ta bashi, ya bata ₦100, sannan ta juya dama da hagu, ta ga idan akwai wanda ya biyo ta. Sai da ta tabbatar ita kaɗai ce sannan ta ƙwanƙwasa gate ɗin. Mai gadi ya leƙo yana tambayar waye. Ganin ita ce sa ya buɗe mata ta shiga. Ko sannu da zuwan da yake mata bata amsa ba, tsabar hankalinta baya jikinta. Sai da ta shigo cikin falo ta zauna sannan ta sami 'yar nutsuwa, ita ma kaɗan. Gaba ɗaya hankalinta ya tattara ya koma akan masarautar. Sai neman dalilin kama Zainab ɗin take amma ta rasa. Idan ta ƙulla wannan ta kwance wancan. Ta miƙe tsaye ta isa gurin ƙofar falon, ta rufe ta da mukulli, sannan ta dawo ta buɗe ɗakinta ta shiga, ta mai da ƙofar ta rufe. Hijabinta ne farkon abin da ta fara cirewa, sannan ta aje jakarta, ta nufi gurin da take aje tukunyarta, ta buɗe ta ɗauko tukunyar, ta yi magana a ciki, sannan ta kuma mai da tukunyar ta aje. Ta nufi ƙarƙashin gadonta ta ɗauko ƙwaryar nan da take aje kurwa a ciki, ta buɗe ta ɗauko kurwan mai jidda, ta warware zaren jiki, ta sa baƙin mayafin da ke saman gadonta ta lulluɓe kurwar ta tashi. Tana cirewa sai ga kurciya a hannunta. Fuska a haɗe ta kama wuyan kurciyar nan ta murɗe iya ƙarfinta, har sai da jini ya fito, ta tabbatar da ta kashe ta, sannan ta saka ta a wani ɗan ƙaramin kwano. Ta sake ɗauko ɗaya kurwar ta warware, ta sa baƙin zanen nan ta lulluɓe ta. Tana buɗewa sai ga wani tsohon zakara mara lafiya ya fara motsawa. Yanzu idan masarautar ta girgiza sai in ga waye za a ɗora wa laifi, sai na ga yadda zaki ke da 'ya'yanki. Iya ta faɗa tana zaro manyan idanuwanta masu mugun ja da mummunar fuskarta da bata da kyan gani. Wasin ya miƙe tsaye yana kallon kakansa. Har tsawon wani lokaci zaka ɗauka kamun ka bar yarinyar nan ta samu lafiya? A kullum ina mata fatan samun lafiya. Ku ne dai zan tambaya, sai yaushe za ku ƙyale ta ta samu lafiya? Sai ranar da ka yarda ka bi umarnin mahaifinka. Kuma ina mai tabbatar maka tana dab da rasa idonta gaba ɗaya. Domin mutumin da aka danƙa a ita, dab yake da taɓa idon nata. Kuma ka san makomar hakan. Matuƙar ya taɓa idanun nan nata ba za su ƙara dawowa ba. Haka kuma ba za mu bari ka aure ta ba, domin ba za ka taɓa auren wanda ba jininmu ba. Wasin ya koma ya zauna hankalinsa a tashe, domin ya san duk abin da kakansa ya faɗa masa abubuwan da ya riga da ya gani ne. Kana ta wahalar da kanka ne kawai, domin tuni ta taɓa hannun wancan ɗan sarautan da yake ta haukan neman ta, kuma ta ji sanyi. Wasin ya dafe kansa da mugun ƙarfi kamar zai cire kan nasa daga jikinsa. Zuciyarsa ta shiga bugawa da ƙarfi. Dama abin da yake gudu kenan. Shi yasa ya kasa taɓa hannunta tun a wancan lokacin. Tsoronsa ɗaya, kar ya bari ta taɓa bata ji sanyi ba. Ya ɗaga kansa ya kalli kakansa, hawaye masu zafi na zubo masa. Kaka, ka sani ina son ta. Kana son ta kake bari tana cutuwa? Ka nisanta ta da iyayenta? Ka kai ta inda aka gusan mata da hankali? Kuma kake sa take ƙoƙarin rasa idanta? Wanda kake so za ka yi masa fatan samun farin ciki ne, ko da farin cikinsa na nufin baƙin cikinka. Ya limshe ido yana jin wani irin yanayi da bai taɓa jin irinsa ba. Ya tuna kalaman Zainab. Wani lokacin dole ne mu sadaukar da farin cikinmu saboda waɗanda muke so su samu farin ciki. Ya ɗaga kansa sama, sai ga hawaye sun sako masa ta gefen idon. Wani irin zafi da raɗaɗi yake ji idan ya yi yunƙurin tunanin rabuwa da Fadime. Rabuwa da Fadime ba shi yake nufin na auri Liya ba, kuma ba zan taɓa barinta ta samu farin ciki ba. Kana da damar aure duk wanda kake so matuƙar jinin mace, amma waccan yarinyar, idan za ka kashe maza 1000 kada ta yi mu'amala da su, ba za ta taɓa auren ka ba. Wasin ya ɗaga hannunsa sama ya daki tsakiyar kansa da mugun ƙarfi, ya rufe idanunsa yana girgiza kan. Sai ya miƙe tsaye yana jin wani irin huci.
Ƙirjinsa har wani sama yake kamar zai yi tsalle. Zan rabu da ita, amma sai na taɓa mutanen da suka taɓa ta, sai sun shiga ƙunci fiye da ita. Wannan kuma aikin Duna ne, zan nemo shi. Naka aikin ka tafi gurin shugaba, ka faɗa masa ka yarda da dokokinsa, ni kuma zan buɗe idanunta. Kakansa ya faɗa da yarensu. Sai Wasin ya kalli inda Fadima take yawan zama a lokacin da take zaune a ɗakin kakan. Ya matsa hannayensa yana jin rabuwa da ita kamar fitar rai ne daga jikinsa. Sannan ya girgiza kai ya koma ya zauna. Kai, ba zan iya ba. Wataƙila ka faɗa min haka ne saboda ku cimma burinku a kaina. Kakan ya yi murmushi. Lalle kana son ta sosai tunda har ka iya ƙaryata ni. Amma bari mu gani, daga nan zuwa jibi idan idanuwanta za su buɗu ne ko kuma za su tabbata a rufe ne har abada. Sai dai ka sani, daga lokacin ni da kai babu abin da za mu iya yi domin dawowa da idanuwanta. Hajiya Babba. Amin wa alaikum salam. Ta amsa wayar da Hajiyar Zaria ta yi mata a yayin da ta kara wayar a kunnenta. Hajiya, ina yini? Ya gida, ya mai martaba da jiki kuma? Alhamdulillah, ta amsa cike da ƙasaita kamar ba 'yar uwarta ba. Hajiya, na ce ko Salim ya yi aure ne ba a faɗa mana ba. Wani Salim kuma? Salim dai naki. Na wuce ne jiya ta gaban gidansa da yake nan kusa da mu, na ga mutane na fitowa, da na tambaya aka ce min wai walima ake, wai amarya aka kawo. Shi ne abin ya bani mamaki, na ce to ko an yi bikin ne ba a sanar mana ba. Hajiya Babba ta aje farantin dankalin da ke hannunta. A'a, ai ke ma kin san ba zai yiwu ba Salim ya aure biki sani ba. Ko da ba a faɗa miki ba ai duk garin nan sai ya ɗauka. Shi kaɗai ne fa ya rage min namiji, kuma aurensa da ƴar sarauta ai dole ne ma duniya ta sani. Shi ne ai, ni kaina na yi mamaki. Tun jiya abin ya tsaya min a rai, ina ta son na kira ki ban samu dama ba. Mutanen ma da na ga suna fitowa a gidan ba wasu na a zo a gani ba ne. To ko dai haya ya ba da gidan ne? A'a, ina. Gidansa da ke unguwarku ai yafi kowane gida nasa kyau da tsaruwa, ba zai taɓa ba da hayarsa ba, kuma bana jin zai ara wani. Amma kin shiga cikin gidan kuwa? A'a, wannan dabara kuma bata zo min ba, ban yi wannan tunanin ba. Hajiya Babba ta yi shiru tana nazari. Shikenan, zan bincike shi idan ya shigo. To Hajiya, sai an jima, a gaishe da su Kausar. Za su ji. Hajiya ta sauke waya cikin tsananin mamaki. Anya ma kuwa gidan ne? Ta tambayi kanta. Sai dai bata jin Hajiyar Zaria za ta yi kuran fahimta, domin ta san gidan, ba ma ita kaɗai ba, yawancin mutanen unguwar sun shaida gidan saboda tsaruwarsa. Gashi farin gida mai baƙin gate sai yake da ɗaukar hankali. Sai dai ba kowa ya san cewar na Salim ɗin ba ne, sai ɗaiɗaikun mutane, ‘yan uwa da kuma waɗanda suke kusa da shi sosai. Tunawa da zancen da ya mata na shekaran jiya cewar zai kwana a can saboda baya jin daɗi, da kuma jiya da ya ce mata wai yana son komawa can ne saboda ya samu damar mai da hankali akan harkokinsa, ya sa gabanta ya faɗi. Har ta ɗauko wayarta ta kira shi, sai kuma wata zuciyar ta hana ta. Da sauri ta miƙe ta nufi inda mayafanta suke, ta ɗauko farin gyale ta saka, sannan ta nufi gurin da take ajiye jaka da takalmanta, ta saka takalmi, sannan ta ɗauko jakarta tare da wayarta ta fito falo. Juwairiya, Juri ba ta nan, Karima ta amsa. Ke tashi ki kai ni gidan Salim da ke gida 300 yanzun nan. Oke, amma Hajiya lafiya? Ita nake so in tabbatar. Ganin yadda hankalin mahaifiyarta ta yake a tashe sa ta yi saurin ɗauko mayafinta, ta fito riƙe da mukullin motarta. Har suka sako ta shiga motar mamakin abin da ya faru take. Ko ma dai menene ta san abu ne da yake son sirri, shi yasa ta zaɓi ta kai ta maimakon direbobinsu da suke gidan. Taɓijan, danja wutar baya. Akwai ƙura fa. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.